Jama'a, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. Yau muna 20 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai ga watan takwas, wanda ya daidai 8 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi a gaban zauren majalisar tarayya da adadinsa ya kai naira tiriliyan 13.8. An gabatar da kasafin kuɗin bisa la'akari da farashin gangan man fetur dala 40, sai kuma farashin dala 379 da kuma haraji da ake sa ran samun tiriliyan 7.89. An warewa manyan ayyuka tiriliyan 3.58, yayin da aka warewa ɓangaren albashi da ayyukan yau da kullum tiriliyan 5.66. Ma'aikatar ayyuka da tsare-tsare ita ce tafi samun kaso mafi yawa a kasafin kuɗin, inda aka ware mata biliyan 400.40, sai kuma biliyan 198 da aka warewa ma'aikatar wuta, yayin da ma'aikatar ruwa ta samu biliyan 146. Ita kuwa ma'aikatar lafiya ta samu biliyan 132. Bayan da shugaban ƙasar ya gama gabatar da karanta kasafin kuɗin, shi ma shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ya ce 'yan majalisun za su tantance kasafin kuɗin kafin ƙarshen wannan shekara, sannan su maida shi zuwa ɓangaren zartarwa. A nan ma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana gwamnan jihar Edo Rotimi Akeredolu ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen da za a gudanar ranar Asabar a matsayin wanda al'ummar jihar ya kamata su zaɓa. Shugaban ya faɗi haka ne a jiya ta cikin allon majigi da aka sanya a filin yaƙin neman zaɓen gwamnan da ya gudana a babban filin wasa da ke jihar. Buhari ya ƙara da cewa Akeredolu mutum ne wanda yake ƙoƙarin kawo jiharsa ci gaba. Haka kuma yana ɗauke da manufofi masu kyau da zai gabatar idan ya lashe zaɓen. Kazalika shugaban ya tabbatar wa da 'yan Najeriya za a gudanar da sahihin zaɓe, kuma tuni jami'an tsaro sun shirya don tunkarar duk wani ƙalubale da zai taso. Ƙaramin ministan ilimin Najeriya Chukwuemeka Nwajiuba ya ƙalubalanci malaman jami'o'in ƙasar nan akan ƙin yajin aiki da malaman suka yi. Ministan ya bayyana cewa malaman su 10,500 su ne suke cinye yawancin kasafin kuɗin ma'aikatar ilimin Najeriya. Chukwuemeka ya ƙara da cewa kamata ya yi malaman su janye yajin aiki idan har suna son ci gaban ilimi a Najeriya. Malaman jami'o'in Najeriya sun tsunduma yajin aiki tun cikin watan Maris bisa wasu dalilai da suka zayyana, ciki har da tsarin biyan albashi na bai ɗaya wato IPPIS. Ma'aikatar jiragen ruwan Najeriya ta bayyana cewa jiragen ruwa 19 za su shigo Najeriya kowane lokaci daga yanzu. Sanarwar ta ce jiragen ruwan suna ɗauke da man fetur da kuma wasu kayayyakin amfanin yau da kullum. Ma'aikatar ta ce jiragen ruwan za su sauke kayan da suke ɗauke da shi a bakin ruwan jihar Legas kamar yadda aka saba. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan namba 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Kwamishiniyar mata da samar da ci gaban zamani ta jihar Adamawa Lami Ahmad ta ce an samu laifukan aikata zarafi, cin zarafi tare da fyaɗe har guda 350 daga watan Maris Zuwa wannan watan da muke ciki. Kwamishiniyar ta faɗi haka ne a wajen wani taro da aka shirya a birnin Yola don wayar da kan mata akan yadda za su yi amfani da fasahar zamani. Lami Ahmad ta ƙara da cewa yawan lokuta iyaye suna ɓoye laifin cin zarafi idan aka yi wa 'ya'yansu, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Sannan ta yi kira a dinga fallasa masu aikata laifin domin a ringa hukunta su don ya zama izina ga masu niyyar aikata laifin a gaba. Matsalar fyaɗe ta yi ƙamari a Najeriya, musamman cikin wannan shekara, wanda tuni wasu jihohin suka samar da hukuncin kisa ga duk wanda aka kama ya aikata laifin, ciki har da jihar Kaduna da gwamnan ya amince a ringa fiɗe masu aikata laifin. Yayin da ya rage wa mutane 9 masu ɗauke da cutar coronavirus a jihar Kano, an samu sabbin masu ɗauke da cutar 155 a Najeriya, cewar cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC. Cibiyar ta sanar da haka ne ta cikin shafinta na Twitter cewa mutane 59,738 su ne cutar ta kama a sassan Najeriya. Haka kuma mutane 51,403 sun warke bayan da aka yi musu gwajin cutar kuma aka tabbatar ba su ɗauke da cutar baki ɗaya. Cibiyar ta bayyana mutuwar mutane 1,113 dalilin cutar tun daga watan Maris bayan samun ɓullarta jikin baturen ƙasar Italiya a jihar Ogun. Daga fagen wasanni kuma, tauraron ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Lionel Messi ya bayyana aniyarsa ta son lashe gasar cin kofin duniya da za a yi shekaru 2 masu zuwa. Ɗan wasan yana son ganin ya yi wa ƙasarsa ta Argentina bajinta kafin ya bar filin ta maula kamar yadda ya bayyana. Messi mai kimanin shekara 34 ya lashe gwarzon ɗan wasan duniya har sau 6 sakamakon ƙoƙarin da ya yi wa ƙungiyarsa ta Barcelona. A shekara ta 2014, ƙasar Argentina ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe da ci 1-0 a hannun ƙasar Germany a gasar da aka gudanar a ƙasar Brazil. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim shi ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.